Ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan sabon bidiyon. So kamar yadda kuke gani, wannan platform ɗin mai suna Simple Program, insha Allah platform ne wanda za a samu alheri sosai a cikinsa, wanda ma ana kan samu. So ga wanda ba su yi rijista ba, zan nuna yadda za a yi rijista kuma sana har a je a yi deposit kuma a samu alheri sosai a cikinsa. So kamar yadda kuke gani dai, gashi na farko za ku zo ku saka wato lambar ku a nan, misali kamar haka. So bayan kun saka phone number, za ku zo ku create na password naku kenan. So bayan kun yi creating, za ku zo ku confirming ɗin shi. So bayan kun gama, za ku ga idan kun duba nan, ga wasu code nan guda huɗu kenan, ga su a nan, ga su nan, sai ku saka su suma a nan. So bayan kun taɓa kun yi komai, za ku zo ku taɓa nan inda aka rubuta register. So kuna yin register, zai buɗe muku fuska kamar haka. So idan kun duba daga nan, za ku ga gashi kuna register, za su ba ku referral bonus, za su ba ku bonus kenan, welcome bonus ₦2,000. So kamar yadda kuke gani, investing za ka zo ka yi da ita wannan ₦2,000 wanda za ta zame maka, za su baka ɗari shida shida so na tsawon kwana 2, wanda minimum withdraw ɗin 1,200 ne. So kamar yadda kuke gani, za ku zo ku fara da ita wannan 2,000 kenan, za ku taɓa nan kenan. So bayan kun taɓa, za ku taɓa buy now ɗin nan. So kuna taɓa, kamar yadda kuke gani, successful, mun riga mun yi investing da ita wannan 2,000 kenan, mun riga mun yi investing da ita. So kamar yadda kuke gani a yanzu, idan kun duba nan, za ku ga gashi sun ba mu 600, zuwa gobe za a samu 600, zai zama 1,200. So amma ita wannan 2,000 ba za ta cire ba, dole sai ka yi deposit a ciki yawwa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan injin ga su nan, akwai na 5,000, akwai na 10,000. Gashi nan, idan ka saka na 5,000, duk rana za ka ringa samun ₦500 kenan tsawon kwana 180. Idan ka saka na 10,000, duk rana za ka samu ₦1,050, shi ma tsawon kwana 180. Gashi nan dai, idan ka saka 50,000, duk rana za ka samu 5,500, shi ma tsawon kwana 80. To dole dai ka saya nan normal ne, amma fa risky ne yawa, za su iya tashi a kowane lokaci. So bayan kun yi wannan, sai yadda za ku je ku yi wato recharge a ciki. So abu na farko za ku yi, za ku zo ku taɓa nan kenan inda aka rubuta recharge ɗin nan. So bayan kun taɓa nan, sai ku saka wato amount ɗin, ga su nan, sai ku zaɓi wanda kuke so ko ku saka amount ɗin wanda kuke so. Bayan kun taɓa, sai ku taɓa akan recharge. So kamar yadda kuke gani, kuna taɓa kan recharge, zai buɗe muku wannan fuskar kamar haka. So kamar yadda kuke gani, wannan shine account number ɗin da za ku yi wato deposit na kuɗi a cikin wannan platform. Wannan shine sunan bankin nasu kenan. Nan kuma shine sunan wato shi mai account ɗin wannan bankin kenan. So bayan ka tabbatar da ka kwafi wannan account number kenan, ka taɓa kan kwafi, ka je ka turo wannan kuɗin, za ku zo ku taɓa nan kenan, I have payment nan. So kuna taɓa haka, zai search ba da daɗewa ba. So da kun yi back, in dai kun tabbatar da kun turo kuɗin, za ku koma, za ku gan su sun hau kan dashboard ɗinku kenan, wato za ku kuɗin a nan. To mu kasance wannan ba shi ba ne asalin account namu, mun yi muku bidiyo ne da shi, za ku gani gashi nan, za ku ga kuɗin ku sun hau nan. So bayan sun hau, za ku zo ku nemi wanda za ku saya kenan na adadin kuɗin da kuka turo. So kuna nema, za ku zo ku taɓa nan kenan. So kuna taɓa nan wajen, direct kawai za ku ga kun sayi shi wannan wato injin ɗin kenan. So abu na biyu kuma shine yadda za ku je ku cike wato bayanan bankin ku kenan a cikin wannan waje. Za ku zo ku taɓa ga nan add bank card yawwa. So kuna taɓawa kamar haka, zai buɗe muku wannan fuskar. So abu na farko da ake buƙata, na farko za ku saka wato misalin kamar sunan account ɗinku kenan. Sai mu sa misali So bayan kun saka, za ku zo ku saka wato account number. So bayan kun saka, za ku zo ku saka wato account number ɗinku a nan kenan, misali kamar haka. So bayan kun saka, za ku zo ku taɓa nan kenan, sai ku yi select na bankin da kuke amfani da shi kamar haka.
So misali, za ku iya zaɓa bankin da kuke amfani da shi nan, kowane banki ne za ku gan shi a nan. So bayan kun taɓa, kawai za ku zo ku taɓa nan kenan. Za ku sa nan confirm. So kuna sakawa zai yi successful. To mu kasancewa yanzu wannan ba a san account namu bane ba, amma da kun yi haka normal zai yawa. Sai nan kuma gurin withdraw record, gashi nan za ku dinga ganin adadin withdraw ɗin da kuka yi. Gashi nan, ga nan recharge record da adadin recharging ɗin da kuka yi yawa. Nan kuma inda za ku sauke wato wannan apps ɗin kenan, inda za ku yi downloading ɗin shi domin ku ji daɗin amfani da shi kan wayoyinku. So idan kun duba nan, za ku zo nan ɗin inda aka rubuta team kenan. Gashi za ku zo wajen domin idan kuna buƙatar ku gayyaci wasu, ku inviting, za ku ga ga link ɗin da za ku kwafa a nan. In kuka danna kan shi kawai za ku ga yayi copy, sai ku je cikin WhatsApp naku ko Facebook ku yi wato paste nashi domin yin inviting ɗin wasu. So nan kuma da kuke gani, za ku duba wato adadin package ɗin da kuka saya kenan, injin ɗin da kuka saya zai dinga muku aiki. So kamar yadda kuke gani, gashi dai wannan wanda suka fara bamu bonus, mun riga mun saye shi kuma zai fara aiki kenan. So duk wanda kuka saya a nan za ku dinga gani ko adadin mashin nawa ne kuka saya yawwa.
Kuma idan kuna so ku yi inviting na wani kenan, idan kana so ka gayyaci wani, so gashi a nan dai za ku duba record ɗin recharge naku. Nan za ku duba withdraw record, ga inda za ku cike bayanan bankin ku. So kamar yadda kuke gani, ku da baka tashi kamar can withdraw ba. Nan kuma shine inda za ku fi link ɗin da za ka iya inviting ɗin wani, ma'ana ka gayyaci kenan, ka samu referral kenan. Gashi anan kun shiga gurin team ɗin nan, za ku gan shi, sai ku kwafi ɗin shi. So bayan kwafi kawai sai ku je ku tura WhatsApp ne ko Facebook, inda kuke so ku.